والتجلي في الإنهاء إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وعصمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi masu sauraronmu maza da mata, manya da yara ma, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma, wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillahi, ‘yan uwa, mun ƙare magana a game da sha'anin Isra'i, wato tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga masallacin Makka zuwa masallacin Ƙudus mai albarka a gurguje a taƙaice. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo masa da buraka, suka taso, suka taho zuwa wannan masallaci wanda ake masa kirari ko da me ka zo an fika. Sai ga shugaban halitta ya zo, annabawa 124,000 baki ɗaya ba su kai nauyinsa ba a mizani, sallallahu alaihi wasallama. Suna ji suna gani ya zo ya musu limanci, ya shugabance su, suka sallama masa, suka yi masa mubaya'a, suna kallo ƙiri-ƙiri, sannan ya wuce kuma ya tafi sama. Aka sake gamuwa kuma a can. To wannan masallaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi wa annabawa shugabanci a cikinsa, kamar yadda muka faɗi, akwai wani dutse, wannan dutse shine saitin ƙofar sama, wadda wannan ƙofa ana kiranta Mas'adul Mala'ika. Shi kuma masallacin saboda girmansa da darajarsa, mun faɗi sunayensa da dama, sunayensa kawai za ka san ina aka je. Daga cikin sunayensa ana kiransa Kuratu Iliya'a, ana kiransa Masjidu Iliya'a, Baitu Ila, Kuru Shila'a, Kuratu Iliya'a, Urshalim, Ursalim, Baitul Miqdis, Baitullahil Muqaddas, Baitul Qudsi, Albaitul Muqaddas, ana kiransa Solon, ana kiransa Sihiyun, ana kiransa Urbul, ana kiransa Babush, ana kiransa Misrus, ana kiransa Almasjidul Aqsa. Kafin a juyar da alƙibla zuwa Ka'aba, mu ma musulmi wannan masallacin muke kallo. Duka annabawa in za su bauta Allah Ƙudus suke kallo, mu ma Ƙudus muke kallo a cikin wannan wata na Rajab, 15 ga watan Rajab, bayan sallar la'asar aka ce mu juya mu kalli Ka'aba. Shi yasa muka ce duk waliyin da aka ga an haife shi a daidai wannan lokaci, to a ji tsoronsa ƙwarai da gaske, domin girmansa da asirin da yake ɗauke da shi sai dai Allah kuro. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Da suka zo daidai wannan dutse, sai suka tsaya akan dutsen tare da mala'ika Jibrilu, sai kawai suka ga mi'raji yana sakkowa daga wannan ƙofar ta sama, an sako mi'raji har zuwa daidai inda suke, wato kamar ka ce lifta wanda za su taka su shige sama kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, falam ara shay'an ahsana min al-mi'raj, wa huwa marqatun min az-zahab wa marqatun min al-fidda wa marqatun min az-zabarjad wa marqatun min al-yaqut al-ahmar. Yace ni ban taba ganin wani abu mafi kyawu ba a rayuwata da ya kai mi'raji, domin matattakala ne, zaka ga wurin taka na farko da zinari aka yi shi, na biyu da azurfa aka yi shi, na uku da zabarjadi aka yi shi, na huɗu da yaqutu ja aka yi shi. To ana zuro wannan mi'raji yana kawowa daidai inda muke, sai mala'ika Jibrilu alaihi salam sai ya rungume ni a ƙirjin shi, sai ya lulluɓe ni da fuka-fukan shi, sai isumbanci tsakanin idanuwa na guda biyu, wato tsakiyar goshina. Da isumbance ni sai ya ce da ni, irqa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hau ya abin yabo sama da ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ko na taka, ina taka sai na hau, ina hawa shu kawai sai na ganni a sama kawai. Sai ga mala'iku la tu'addu wa la tusa, wato ba su ƙidayuwa ba sa lissafuwa, yawansu sai dai Allah kawai. Suna ta tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna ta tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Naga taurari yadda ka san kendira a sama, yadda ka san kendira a cikin masallaci, to haka naga taurari a sama yadda ka san kendira. Ƙaramin tauraron da muke ganin sa ɗan ƙarami daga ƙasa muna hango shi, sai naga ashe ya kai girman dutsen Uhudu. To daga nan sai muka hau, sai ga mu a bakin ƙofar sama ta ɗaya. Abin fa bai wuce ƙiftawar ido ba, cikin ƙiftawar ido aka yi wannan duka. Kuma alhali daga nan ƙasa zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500 ce, amma ina hawa wannan miraji, wannan lifta yana ɗauka ta ƙiftawar ido, sai ga mu a bakin ƙofar sama ta ɗaya. Sai mala'ika Jibrilu alayhi salam sai ya ƙwanƙwasa wannan ƙofa. Da ya ƙwanƙwasa sai na ji muryar mala'iku suna tambaya, wane ne yake ƙwanƙwasa ƙofa? Sai mala'ika Jibrilu ya ce, ni ne Jibrilu. Suka ce, yau kuma Jibrilu ne yake ƙwanƙwasa ƙofa? Ina kai ina ƙwanƙwasa ƙofa, me ya haɗa ka da ƙwanƙwasa ƙofa kuma? Kai da kake shiga ka fita ka dawo ka tafi ba wanda ya sani, amma a yau ne zaka ƙwanƙwasa ƙofa? Wa man ma'aka, da wa ka taho da har ka tsaya kana ƙwanƙwasa ƙofa? Sai ya ce Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mala'iku suka ce, a waƙar ursila ilaihi, wai yanzu lokaci yayi har an aiko shi? Ya ce ƙwarai kuwa. Suka ce lallai tashin alkiyama yayi, shi kenan daga shi babu wani annabi. Sai suka haɗa baki ɗayansu suka ce, marhaban bika bi man ma'ak, maraba da zuwanka Jibrilu, maraba da wanda kuke tare, fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da babban bako da ya zo mana yau. Nan da nan sai suka tashi, sai aka buɗe ƙofar sama ta ɗaya. Manzo Allah ya ce sai muka shiga sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai na ga ashe sama kamar hayaƙi take, ko kuma ka ce kamar kumfa. Amma saboda albarkacin zuwa na sama za ta yi baƙo mai girma a wurin Allah, sai aka maida wannan kumfa ko kuma wannan hayaƙi ya zama zumrada koriya, wani irin dutse mai daraja mai tsada. Daga nan ne aka samo idan za ka yi baƙo kana iya canza fentin gidanka ma. Idan za ka yi baƙo ka sa a share gida, in za ka yi baƙo ka sa a yi gyare-gyare. Idan za ka kaji dalilin da yasa idan watan Rabi'ul Awwal ya kama kake gani har itatuwan bishiyoyi ana iya yi musu fenti. Wanda bai sani bai ta dariya yana zagi, ba komai, karka damu. Girmama watan da aka haifi shugaban halitta ne sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ne ya kama da dukkan alkhairi. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wannan sama kalan hayaki ce ko kuma kamar kumfa yanayinta, amma saboda albarkacin zuwa na sai aka maida ita dutsen zumurruzi kore. Ita wannan sama ana kiranta arrafi'atu, sama'ur rafi'a, kuma ana kiranta sama'ud duniya, kuma ana kiranta sama'ul wazzara.
Manzo Allah ce babu inda za ka sa ƙafanka face mala'ika ya yi sujada a wurin. Mala'iku sun cika sama, ko ina sun wa Allah sujada kawai. Suna girmama Allah Tabaraka wa Ta'ala, suna tsarkake zatinsa mai tsarki. Sai na ga wani mala'ika a bakin ƙofar sama ta ɗaya, ashe shi ne mai gadin ƙofan. Ana kiransa malakul gibati. Mala'ikan da idan kana gulman mutane, kana zagin su, kana ɓata su, in kai sallah ko azumi ko zakka ko hajji ko sadaka ko wani aiki na ibada, idan ya tafi da ya zo bakin wannan ƙofar, sai wannan mala'ika ya koro aikin ya sako, ya ce koma inda ya fito. Allah bai karɓan aikin magulmaci. Shi wannan mala'ikan aikin shi kenan, yana tsaye bakin wannan ƙofa, ƙofar sama ta ɗaya, yana koro ayyukan magulmata. Duk magulmaci aikinsa ba zai wuce wurin ba. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa sallama, yana zaune akan kujerarsa sai ya amsa. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira wannan mala'ika ya ce, baka san wanda yake maka sallama ba, baka san masoyina ba, baka san wanda ba dan shi ba da ban yi ka ba, ban yi Jibrilu da Mika'ilu ba, da ban yi Israfilu da Azra'ilu ba. Nan da nan mala'ikan sai ya miƙe, yana miƙe Allah ce to kar ka sake zama, ka tsaya tsaye har alkiyama. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaida wannan mala'ika ya amsa. Sai manzo Allah ya ce sai na ga wani mutum a zaune, sai in ga ya kalli dama yayi dariya, sai in ga ya kalli hagu yayi kuka. Sai abin ya bani mamaki. Sai na ce mala'ika Jibrilu, man haza ya Jibril, wane ne wannan? Ya kalli dama yayi dariya, ya kalli hagu kuma yayi dariya, kuma gashi ɗan adam, kuma gashi a sama. Sai mala'ika Jibrilu ya ce, haza abuka Adam, fasallim alaihi. Wannan shine babanka Annabi Adamu alaihi salam, matsa ku gaisa. Manzo Allah ya ce sai na matsa muka gaisa da shi, ya dawo min da sallama. Bayan na masa sallama ya amsa mini, sai ya ce da ni, marhaban bil ibn salih wan nabi salih was sayyid al fatih al khatim. Maraba da ɗa nagari, maraba da wannan annabi nagari, maraba madalla da wannan shugaba mabuɗin halitta cikamakin annabta. Ya ce annabi Adam ya yi farin cikin zuwa na ƙwarai ƙwarai da gaske, ya yi min addu'o'i na alkhairi. To da muka wuce sai na ce wa Jibrilu, wai me a damansa ne da in ya kalla sai yi dariya, kuma me a hagunsa ne da in ya kalla sai yi kuka? Sai mala'ika Jibrilu ya ce ai in ya kalli dama, rayukan ‘'ya'yansa muminai ne a wurin, ‘yan aljanna, sai ya ji daɗi sai ya dariya. In ya kalli hagu, rayukan ‘ya'yansa ne ‘yan wuta masu mummunan aiki, in ya kalla sai ya kuka, dan shi ne ubansu. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ji sama ta cika da tasbihi, banda tasbihi ba abu abin da kake ji a wurin. Tasbihin mala'ikun sama ta ɗaya shine subhana zil mulki wal malakut, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil mulki wal malakut. Abinda mala'ikun sama ta ɗaya ke faɗi kenan. Duk wanda ya faɗi wannan tasbihin guda ɗaya, to za a ba shi lada adadin yawan mala'ikun sama ta ɗaya baki ɗayansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan ina ɗan duba haka kaɗan sai na ga wasu ƙoramu guda biyu manya-manya. Sai na ce mala'ika Jibrilu, ma hazanin naharani ya Jibril, waɗannan ƙoramu guda biyu da ke gudana menene su? Sai ya ce hazan Nilu wa hazal Furatu, wannan shine ƙoraman Nil, wannan kuma shine ƙoramar Furat. Asalinsu daga aljanna yake zuwa ai, shine kake ganin shi a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce daga nan sai na ga wata ƙorama, wannan ƙorama an kewaye ta da katanga, katangar kuma an yi mata ado da lu'ulu'u da zabar jadi. Sai na ce mala'ika Jibrilu, ma hazan nahar, wannan ƙoraman kuma menene? Sai mala'ika Jibrilu ya ce hazal kausarul ladzi khabba'ahu Allahu lak, ya shugaban halitta, salawatullahi wa salamuhu alaik. Wannan shine tafkin alkausara da Allah ta'ala ya tanada maka ranar alkiyama, sai wanda ka ga dama zaka shayar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
صدق الله العظيم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na ga wani mala'ika mai girman halitta ya hau kan wani ƙaton doki, amma dokin haske ne, ya yi kwalliya, kayan kwalliyan su ma haske ne, ga mala'iku sun yi dafifi 70,000 suna kewaye da shi. Kowane mala'ika ya riƙe kibiya, kibiyar ita ma haske ce. Sai na tambayi Jibrilu, sai ya ce waɗannan su ake kira jundullahi, su ne rundunonin Allah. Idan mutum ya yi zunubi a nan ƙasa, ko ya sha giya, Allah ya kiyaye, ko ya yi zina, Allah ya kiyaye, ko ya yi sata, ko ya yi caca, ko ya aikata wani saɓan Allah wanda bai kamata ba, Allah ya kiyashe mu. To shi wannan mala'ika shine zai gaya wa mala'iku duka, zai ce musu qad gadiballahu ala fulan ibn fulan, hakika Allah yana fushi da wane ɗan wane ya sha giya yau. Hakika Allah yana fushi da wane ɗan wane ya yi zina yau. Hakika Allah yana fushi da wane ɗan wane ya yi sata yau. Hakika Allah yana fushi da wane ɗan wane ya yi caca yau. Hakika Allah yana fushi da wane ɗan wane ya aikata abu kaza mummuna na saɓan Allah a yau. To idan wannan bawa Allah ya taimake shi ya tuba, Allah ya yafe masa, sai ya sake dawowa ya ƙara gaya wa mala'iku. Sai ya ce, Inna Allah ta'ala qad radiya an fulan ibn fulan. Ina ƙara gaya muku ku sani cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta ma wane ɗan wane kuma ya yarda da shi. To wannan ɗabi'ar da ya kamata mu ma ‘yan adam mu dinga yi kenan. Idan mutum ya saba wa Allah, ka je ka ba jama'a labari, in ya tuba ya bari ya aikata mai kyau, ka koma kuma ka ba da labari a wurin mana. Amma sai ka je ka yaɗa sharri, sai kuma a zo a yi alheri, ko ba za ka je inda ka yaɗa sharrin ka je ka yaɗa alheri ba. Saboda haka ‘yan uwana musulmi, don Allah mu lura da wannan, muna son yaɗa sharri da yawa. Kuma mugun abu ne, manzo Allah baya so sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana so a dinga yaɗa alheri. Idan kuma kai ka saba ɗabi'an ka yaɗa sharri, to ka saba wanda ka yaɗa sharrinsa, idan ka ga alherinsa kuma ka koma wurin ka yaɗa wannan alherin da ya yi kuma. Wannan shi ma kaman tuba ne daga abin da ka yi na farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yaɗa sharri ba. Idan kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alheri, misali ka ba shi kafar kaza, to sai ai sati yana ma godiya, yayi ta yaɗawa kuma yayi ta faɗa, wane fa ya mana alheri, ba zai ma faɗa abin da ka bada ba dan kar arena. Wane fa ya mana alheri, eh, wane fa ya mana alheri. Idan ka shigo kuma ce Allah ya saka da alheri, wannan abu da aka ba mu fa muna ƙara godiya. Har sai hankalin sa ya kan ce wai kai me ka ba shugaba ne? Ce wallahi kafar kaza ce. Yanzu kafar kaza ce ake maka wannan godiya. To haka ake so idan mutum ya maka alheri ka faɗi alheri. Amma mu sai mutum ya mana alheri ɗaya, ya mana alheri biyu, ya mana alheri uku, ya mana alheri huɗu, ya mana alheri biyar, sai mu ci mu lashe bakin mu babu wanda ya sani, amma da ya mana kuskure ɗaya duk duniya sai ta ji. Saboda haka mu bar wannan ɗabi'a, ɗabi'a banza ce, ɗabi'a ƙananan mutane ne wannan, ba ɗabi'an manyan mutane ba ne. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce mala'ika Jibrilu, man hazal malakul azim, wannan mala'ika mai girma wane ne shi? Sai mala'ika Jibrilu alaihi salam sai ya ce haza Isma'ilu khazinu sama'id duniya. Wannan shi ake kira Isma'il, shine mai gadin sama. Dukkan saman nan da kake gani, wannan shine mai gadinta, shi ke kula da ita, shi ke yada duk abin da aka yi. Idan mutane suka yi abu a ƙasa shi zai faɗa, in suka yi mai kyau, in suka yi mara kyau, shi zai gaya mala'iku. Shi yasa in ka ga mala'iku suna jin haushinka, wannan ne ya gaya musu. In ka ga mala'iku suna son ka, suna farin ciki da kai, wannan ne ya gaya musu. To daga nan manzo Allah ya ce sai Jibril ya ce mu gaisa. Da muka gaisa da wannan mala'ika, sai mala'ikan ya ce da ni, abshir ya Muhammad, fal khairu kulluhu fika wa fi ummatika ila yawmil qiyamah. Yace ina maka bishara ya kai abin yabo sama da ƙasa, alkhairi baki ɗaya na zahiri da na baɗini, wanda ya fito fili da wanda ya ɓoyu, na duniya da na lahira, dukka yana cikinka. Kuma alheri baki ɗaya yana cikin al'ummanka har zuwa tashin alkiyama. Sai manzo Allah ya ce sai na ce li rabbil hamdu wash shukr, yabo da godiya sun tabbata ga ubangijina. To daga nan sai na ci gaba, Jibrilu yana biye da ni. Muna cikin tafiya sai na ga wani mala'ika shi kuma mai ban mamaki mala. Rabinsa ƙanƙara, rabinsa wuta. Daga kanshi zuwa cibiya ƙanƙara ne, daga cibiyarsa zuwa ƙafafuwansa garwashin wuta ne. Wannan garwashin wuta bai narka ƙanƙaran, ƙanƙarar kuma ruwanta baya kashe wannan garwashin wuta. Yana da kai 1000 shi wannan mala'ika, kan shi 1000, fuskan shi 1000, bakin shi 1000, harshen shi 1000, kowane harshe ɗaya yana yi wa Allah tasbihi da yare 1000.
Kuma kowane yare bai kama da ɗan uwan shi ba. Daga cikin tasbihin da wannan mala'ika yake yi, yana cewa: Subhana man allafa bainas salji wan nar, ya man allafa bainas salji wan nar, allif baina qulubi ibadikal mu'minin. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya haɗa tsakanin ƙanƙara da wuta. Ya Ubangiji, ina roƙonka, yadda ka haɗa tsakanin ƙanƙara da wuta, ƙanƙara ba ta iya kashe wuta ba, wuta ba ta iya narka ƙanƙara ba, ina roƙo ka haɗa zukatan muminai bayin Allah. To wannan addu'a karɓaɓɓiya ce fa. Idan ka ga mutane suna ta rikici, an yi an yi sulhu, an yi an yi abu yaƙi, to ba muminai ba ne dukan muminai ne da munafukai ake rigima kawai. Amma in dai muminai ne zalla, wallahi wannan addu'a za ta yi tasiri a kai. In ka ga ana ta rigima, an yi an yi a gyara, kaga abu yaƙi gyaruwa, to rigima ne tsakanin muminai da munafukai kawai ake. Amma in muminai ne zalla, da an zauna magana ɗaya, biyu, na uku, shikenan za a rungumi juna, a yafe wa juna, shikenan kuma a ci gaba da rayuwa. Dama rayuwa haka take. Su kuwa mala'iku da zaran suka ji ya ce, Subhana man allafa bainas salji wan nar, ya man allafa bainas salji wan nar, allif baina qulubi ibadikal mu'minin, sai su haɗa baki duka su ce amin. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya akhi ya Jibril, wane ne wannan? Wani mala'ika kenan shi kuma, shi gashi kankara, shi kuma gashi garwashin wuta. Sai mala'ika Jibril ya ce, wannan shine ya tokare sama, shine ya riƙe sama da fuka-fukan shi, wannan mala'ika. Wato duk cikin mala'iku wannan da kake gani a cikin ƙananan mala'iku, banda Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, babu mai san al'ummanka kaman shi. To daga nan sai mala'ika Jibrilu ya sa mala'iku suka yi sahu-sahu, suka yi ta gaida manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi ta gaishe shi yana amsawa. Daga nan sai Jibrilu ya ce, to a shirya, zai ba ku sallah. Mala'iku suka yi sahu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah raka'a biyu ala millati Ibrahim Khalilur Rahman ala nabiyina alayhi salatu wassalam, summa awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa. To wannan shine shigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da mala'ika Jibrilu sama ta ɗaya. To daga nan ya ba da sallah, ya gama da sama ta ɗaya, ya haɗu da Annabi Adamu a wurin alaihi salam. Saboda haka sai suka ci gaba da tafiya. Suka ci gaba da tafiya yadda ka san ƙiftawar ido, sai ga su a bakin ƙofar sama ta biyu. Kuma daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500 ce. Ana zuwa bakin ƙofar sama ta biyu, sai mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa. Sai mala'iku suka ce, man haza, wane ne wannan kuma yake ƙwanƙwasa mana? Mu ba a taɓa ƙwanƙwasa mana ƙofa ba. Duk wanda kaga ya iya kawowa wurin nan zai iya shigowa, ba sai an buɗe mai ƙofa ba. Wa yake ƙwanƙwasa mana ƙofa? Sai Jibrilu ya ce, ni ne Jibrilu. Ya ce, a'a, Jibrilu kuma da girman ku kuma yau ku ne za ku tsaya kuna ƙwanƙwasa ƙofa? Eh? Ku da kuke fita ba a san kun fita ba, ku shigo ba a san ma kun shigo ba saboda saƙon Allah. Sai ya ce, ai ba ni kaɗai ba ne. Sai suka ce, wa man ma'aka, kai da waye kuka zo? Sai ya ce, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ni da abin yabo sama da ƙasa. Sai mala'iku baki ɗaya suka ce, a waƙar ursila ilaihi, yanzu har lokaci ya yi an aiko shi? Ya ce, ƙwarai kuwa an aiko shi. Suka ce, lallai tashin alkiyama ya yi. Suka haɗa baki suka ce, marhaban bika wa biman ma'ak, muna maraba da kai Jibrilu, muna maraba da wanda kuka zo tare, shugaban halitta. Fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da wannan bako da izo iziyarce mu. Daga nan sai aka buɗe ƙofa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da suka buɗe ƙofa sai muka shiga. Muna shiga sai na ga ashe sama da baƙin ƙarfe aka halicce ta. Ƙarfe ce kuma ba masaka tsinki a cikinta saboda yawan mala'iku. Ana kiran wannan sama alma'un, wato sama'ul ma'un, ko kuma waɗansu suna kiranta sama'ul kitabati, ko kuma sama'u zatul hubuk. A bakin ƙofar akwai wani mala'ika mai gadin ƙofar, ana kiransa malakul fakharu bil ibadati. Shi wannan mala'ika, idan kana alfahari da ibada, kana takama, kana ganin in ba dan sallar ku ba, in ba dan azumin ku ba, in ba dan karatun Qur'anin ku ba, in ba dan kaza na ku ba, ko ruwan sama ba za a yi ba, in ba dan ku ba ma da an yi kaza da an yi kaza, kana alfahari, kana takama, kana fankama, kana homa, kana holoko ko? To idan kai ibada, in ta je bakin ƙofar sama ta biyu, wannan mala'ikan zai koro ta.
Ba za ta wuce ba, saboda kana alfahari da ibada. Shi kuma Allah baya so ana alfahari da ibada. Ya ce sai na ga babu wani wuri da za ka aje ƙafa face mala'ika ya yi sujada wurin, suna tasbihi ga Allah. Tasbihin mala'ikun sama ta biyu shine Subhana zil izzati wal jabarut, Subhana zil izzati wal jabarut, Subhana zil izzati wal jabarut. Duk wanda ya faɗi wannan tasbihin ƙwaya ɗaya, za a ba shi lada adadin yawan mala'ikun sama ta biyu baki ɗayansu. Manzo Allah ya ce lokacin da muka shiga, sai muka ga wani mala'ika ya taho inda muke. Wannan mala'ika ana kiransa Jarja'ilu. Akwai ayari sojoji na mala'iku suna kewaye da shi. Fuskokin waɗannan mala'iku irin fuskokin shanu, suna kan dawakai, kowa ya rataye takobi na haske, sannan kuma sun riƙe kibiyoyi a hannu. Sai na ce wa mala'ika Jibrilu, man ha'ula'i ya Jibril? Waɗannan su wane ne su kuma Jibril? Sai ya ce ha'ula'i jundun minal mala'ika khalaqahumullahu ta'ala linusratil islami ila yawmil qiyamah. Waɗannan su ne rundunonin mala'iku, Allah ya halicce su ne domin taimakon addinin musulunci har zuwa tashin alkiyama. Kaga ashe da musulman ma duk za su bar addinin, ba abin da zai cuci addinin ba. Duk wani hayaniyan banzan da kaga ana yi, ba abin da zai taɓa addini. Addini yana nan. Addini yana nan, Allah yana kiyaye kayansa kuma yana da rundunoni na mala'iku. Duk wani shakkiyanci da kaga ana yi, ba abin da zai cuci addini, sai dai ya cuci mai shi kawai. Ubangiji na cewa walillahi junudus samawati wal ard. Yana cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sadaqallahu alazim.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم.
Manzo Allah ya ce daga nan da na kalli gefe na sai na ga waɗansu matasa samari guda biyu masu kama da juna. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, sai na ce waɗannan samarin kuma ga su ‘yan Adam, su waye su? Sai Jibrilu ya ce a waɗannan huma Isa ibn Maryam al-Azra wa Yahya ibn Zakariya. Waɗannan mutanen guda biyu, ɗaya dai Isa ne ɗan Maryamu, katangaggiya, budurwa katangaggiya, ba ta aure ba, ba miji, kuma ba karo ba, ba mazinaciya ba, Allah ya ba ta ɗa na halal daga gare shi. Wannan kuma Yahaya ne ɗan Annabi Zakariya'u, alaihi salam. Matsa ku gaisa da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai na matsa ne musu sallama, suka amsa min sallama, suka yi maraba da ni, suka ji daɗi, fuskar su ta nuna, zuciyarsu kuma ta nuna cewa lallai sun yi murna da ni, sannan suka dinga yi min addu'a na alkhairi. Ya ce amma shi Annabi Isa sai na gan shi gashinsa yisga ne, wato gashinsa ya zubo sosai a wuyansa, gashinsa ya zubo sosai a wuyansa, sannan yana da kyan fuska, kuma yana da farin launi, an cuɗanya shi da ja. Amma Annabi Yahaya alayhi salam sai na ga shi kuma gashinsa ya ɗan cure, sannan fuskarsa ta cika da alamar tsoron Allah sosai, alamar damuwa ta yi yawa a fuskarsa. Suna zaune akan wani gado su biyu, gadon na yaƙutu ne ja. Sai suka ce da ni, marhaban bil akhi salihi wan nabi salihi was sayyidil fatihil khatimi. Madalla, maraba da wannan ɗan uwa namu nagari, annabi wanda yake nagari, shugabanmu wanda yake mabuɗin halitta, cikamakin annabta. Daga nan ba mu rabu da su ba sai suka ce da ni, abshir ya Muhammad, fa innal khaira fika wa fi ummatika ila yawmil qiyamah. Muna maka bishara ya kai abin yabo sama da ƙasa, alkhairi gaba ɗaya yana cikinka kuma yana cikin al'ummanka har zuwa tashin alkiyama. Manzo Allah ya ce sai na ce li rabbil hamdu wash shukru, yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijina. To daga nan Sai mala'iku suka yi ta zuwa suna gaishe ni, suna ta zuwa suna gaishe ni, suna ta murna, farin ciki ya bayyana a fuskarsu da zuciyarsu. Daga nan sai Jibril ya ce to a yi sahu, aka yi sahu, na shiga gaba ne musu sallah raka'a biyu ala millati Ibrahim ala nabina alayhi salatu wassalam. To wannan shine shigansu sama ta biyu. Daga nan sai suka zarce sama ta uku. Wannan tafiya sama ta uku ita ma yadda ka san ƙiftawar ido haka aka yi ta. Alhali tsakanin sama ta biyu zuwa sama ta uku tafiyar shekara 500 ce, amma aka yanke ta yadda ka san ƙiftawar ido haka, sai ga su a bakin ƙofar sama ta uku. Suna zuwa shikenan sai mala'ika Jibrilu sai ya ƙwanƙwasa. Sai mala'iku suka ce, wa ke ƙwanƙwasa mana ƙofa kuma yau? Sai ya ce Jibrilu ne. Suka ce, a Jibrilu ne kuma da kanka kake ƙwanƙwasa ƙofa, kai da kake shiga ka fita ba wanda ya san ka fita ko ba wanda ya san ka shigo saboda yawan saƙo da Allah yake baka? Sai ce ba ni kaɗai ba ne. Suka ce kai da wa kuka zo yau kuma? Wa man ma'aka? Kai da waye kuke tare? Sai ce Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Abin yabo sama da ƙasa, tsiran Allah da aminci tabbata a gare shi, tare da shi muka zo. Nan da nan mala'iku suka miƙe aka ce, a waƙar ursula ilai, yanzu har lokaci yayi an aiko shi? Ya ce ƙwarai ko an aiko shi. Suka ce lallai tashin alƙiyama ya kusa kuwa. Eh, tashin alƙiyama ya kusa. Sai suka ce marhaban bika wa biman ma'ak. Muna maraba da kai Jibrilu, muna maraba da shugaba mai girma da kuka zo tare, fa ni'mal maji'u ja'a. Madalla da wannan mai zuwa bako da izo mana. Daga nan sai aka buɗe ƙofa. Manzo Allah ce muna shiga sai na ga ashe sama ta uku daga tagulla aka halicce ta. Ana kiran wannan sama al-muzayyana, sama'ul muzayyana, ko kuma as-saqfil marfu'a, ko kuma sama'ul shahadati. A bakin ƙofar akwai wani mala'ika, shine mai gadin wannan ƙofa. Shi kuma wannan mala'ika ana kiransa malakut takabburi alan nas. Mala'ikan da in kana yi wa mutane girman kai saboda kana da kuɗi, ko kana yi musu girman kai saboda kana da ilimi, ko kana yi musu girman kai saboda mulki, ko kana yi musu girman kai saboda babanka, ko kana musu girman kai saboda farin jininka, ko kana musu girman kai saboda ƙarfinka, ko kuma saboda gwamnati ta san ka, ko saboda wani dalilin ka dai na wasa. To idan kai sallah ko azumi ko zakka ko hajji, zai wuce sama ta ɗaya lafiya lau, zai wuce sama ta biyu lafiya lau. Da ya zo bakin ƙofar sama ta uku, malakut takabbur alan nasu zai koro shi, ce koma inda ka fito, ba ma buƙatar ka nan. To sai ibada sai ta dawo wurin shi wannan mai yi wa mutane girman kai saboda wani abu da yake takama da shi. Manzo Allah ya ce sai ne masa sallama, shi wannan mala'ika ya girmama ni, ya amsa min sallama. Ya ce sai na ga sama ta cika, babu masaka tsinki, babu inda za ka taka face mala'ika ya yi sujada wurin, yana tsarkake zatin Allah. Mala'ikun sama ta uku, tasbihinsu shi ne, Subhanal hayyil lazi la yamut, Subhanal hayyil lazi la yamut, Subhanal hayyil lazi la yamut. Wannan shi ne tasbihin mala'ikun sama ta uku. Idan mutum ya karanta wannan tasbihi ƙwaya ɗaya, za a ba shi lada adadin yawan mala'ikun sama ta uku baki ɗayansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na ga waɗansu mala'iku sun riƙe tutoci, korayen tutoci. Sai na ce man ha'ula ya Jibril? Ɗan uwana Jibril, waɗannan kuma su kuma su waye su? Sai mala'ika Jibril ya ce ha'ula'i mala'ikatu lailatul qadri wa shahr Ramadan yatlubuna majalisar zikri wa majalisar shuhada wal jama'at wa yusallimuna ala ahli salatil layl. Ya ce waɗannan da kake gani su ne mala'ikun da suke sakkowa daren lailatul qadri. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha dinna. Inna anzalna fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-azim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
To waɗannan su ne waɗannan mala'iku. Kuma waɗannan mala'iku su ne mala'ikun watan Ramadana. Su ne wanda suke yawo ƙasa-ƙasa, gari-gari, anguwa-anguwa, layi-layi, suna neman majalisar zikir inda ake ambatan Allah, zawiyoyi da inda ake karatun Alƙur'ani, makarantu, da kuma mazaunai na shahidai, da kuma mazaunan jama'a inda ake tattauna akan sha'anin addini. Waɗannan su ne waɗanda suke gaida ma'abota sallar dare. Manzo Allah ya ce daga nan sai na ga wani mala'ika ƙasaitacce, mala'iku 70,000 sun kewaye shi, amma ya fi su girma, ya cika inda yake zaune. Saboda tsananin girman shi ƙafafuwansa sun fasa ƙasai baki ɗaya, sai da ya taɓo ƙasa ta bakwai da ƙafafuwan shi. Daga nan na ɗan juya haka sai na ga wani saurayi yana zaune akan kujera ta haske, haskensa ya cika ko'ina, fuskarsa tana haske, surarsa kai ka ce wata ne daren 14. Sai na ce mala'ika Jibrilu, man haza shabbu ya aki ya Jibril? Na ga ga wani ɗan adam kuma saurayi kyakkyawa, wane ne shine Jibrilu? Sai mala'ika Jibrilu ya ce, haza Yusuf Siddiq. Wannan shine Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaqub ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Faddalahu Allahu bil husni wal jamali kama faddala al qamara ala jami'il kawakib. Yace shi wannan Annabi Yusuf da ka gani, Allah ya fifita shi da kyau da ƙaye kamar yadda ya fifita wata akan sauran taurari. Amma kuma duk wannan kyan nashi, kyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi nashi. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kusance shi, ya mai sallama, sai ya amsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, yi murna ƙwarai da gaske, fuskarsa ta bayyanar, haƙoransa suka bayyanar, zuciyarsa ta bayyanar. Sannan ya ce marhaban bil akhi salih wan nabi salih was sayyidil fatih al khatim. Madalla maraba da ɗan uwa na gari, annabi na gari, shugaba mabuɗin halitta cikamakin annabta. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan na wuce na dubawa sai na ga wani dattijo da kuma wani saurayi suna zaune wuri guda. Sai na ce waɗannan kuma su ma ‘yan adam su waye su? Sai mala'ika Jibrilu ya ce wannan Annabi Dawudu ne da ɗansa Annabi Suleiman ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Sai na kusance su, sai ne musu sallama, sai suka amsa min sallama, sai suka ce da ni abshir ya Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaik, fal khairu kulluhu fika wa fi ummatika ila yawmil qiyamah. Muna maka bishara ya kai abin yabo sama da ƙasa, alkhairi baki ɗaya ya tare a cikinka, ya tare a cikin al'ummanka har zuwa tashin alkiyama. Daga nan mala'iku suka yi ta zuwa suna gaishe ni, suna ta zuwa suna gaishe ni, suna murna. Daga nan Jibril ya ce to ai sahu, aka yi sahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gaba yi musu sallah raka'a biyu. To daga nan suka ci gaba, ba su zame ba sai sama ta huɗu. Ita ma daga sama ta uku suka tafi sama ta huɗu yadda ka san ƙiftawar ido, alhali daga sama ta uku zuwa sama ta huɗu tafiyar shekara 500 ce. Amma abin mamaki, cikin ƙiftawar ido sai ga su a bakin ƙofar sama ta huɗu, sai mala'ika Jibrilu sai ya ƙwanƙwasa. Sai aka ce man haza, wane ne wannan ke ƙwanƙwasa mana ƙofa kuma yau? Sai ya ce Jibril. Suka ce a Jibrilu kai da kanka, wa man ma'ak, da ka taho ne da har zaka ƙwanƙwasa ƙofa? Sai ya ce Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai, ba ni ɗaya ba ne, ni da abin yabo sama da ƙasa, tsiran Allah da amince tabbata a gare shi. Sai mala'iku suka ce a waƙad ursila ilaihi, Jibrilu yanzu har lokaci yayi an aiko shi? Ya ce ƙwarai. Suka ce tab, lallai tashin alkiyama ya kusa, domin shi ne annabin ƙarshe. Sai suka ce marhaban bika wa biman mak, muna maraba da zuwanka Jibrilu, muna maraba da zuwan wanda kuka zo tare, fa ni'mal maji'u ja'a. Madalla da wannan baƙo mai zuwa da izo mana, madalla da shi, madalla da shi. Daga nan sai aka buɗe ƙofa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna shiga Sai na ga sama ta huɗu ita kuma daga azurfa fara aka halicce ta. Farin azurfa da shi aka halicci sama ta huɗu. Ana kiranta az-zahiratu, ana kiranta al-imaratu, ana kiranta sama'ul janna. Sai na ga wani mala'ika a zaune a kan kujera a bakin ƙofarta, ashe shine mai gadinta. Wannan mala'ika ana kiran shi malakul ujubi, mala'ikan jin kai. Ka san girman kai daban, jin kai daban. Shi mai girman kai ana iya gane shi ko a tafiyan shi da maganan shi da yadda za ga yana gaisa da mutane. Amma mai jin kai ba a cika ganewa ba. Mai jin kai mafi yawa ba a cika gane yana jin kai ba. Ko kuma ka iya cewa mai girman kai wani lokaci ba a gane shi, amma mai jin kai ana gane shi. Domin mai girman kai zai zo ya gaisa da ku ne a wulaƙance. Yana kama hannunku, saman hannun zai dinga kama, ba zai riƙe tsakiyar hannun ba. Yana gaisa da ku yana yade, yade, yade. Shi kuwa mai jin kai ba ku isa ma ya gaisa da ku ba. Kawai zai zo ne ya zauna kawai ya sha kunu kawai yana kaɗa ƙafan shi, yana danna waya. To idan baka da kwaɗayi kai ma ba ruwanka da shi, amma idan kana da kwaɗayi sai ka je ka gaishe shi. In baka da kwaɗayi sai ka fita harkar shi kawai, kai ya ci gaba da danna waya, ka ci gaba da jan carbinka kawai, shikenan kowa ya ƙarata. To shi wannan mala'ika idan kana da jin kai sai ya zamana ka yi ibada, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka yi sadaka, ka yi. To idan ibadun suka taso suka zazo sama ta ɗaya za su wuce lafiya. In suka zo sama ta biyu za su wuce lafiya. In suka zo sama ta uku za su wuce lafiya, amma a sama ta huɗu akwai abin da ake ganewa. Ka san ko tafiya za ka yi airport, za ka iya zuwa da wani abu na rashin gaskiya kai ta wuce wurare, amma akwai wurin da da ka je za a kama ka. To idan kayan mai jin kai ya kawo inda sama ta huɗu take, caraf sai mala'ikan ya riƙe kayan. Sai ya ce, wa ya turo ka? Ce wane ne. Sai ya ce, koma ka gaya masa ba a buƙatar kayansa, ba a buƙatar aikinsa. Allah ya wadata daga barin karɓan aikin mai jin kai. Saboda haka ya je ya riƙe jin kansa, ya je ya bauta wa kansa ba Allah ba. To shikenan daga nan sai a koro ibadar. Allah ya raba mu da jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a sama ta huɗu babu wani wuri da zaka sa kafa face mala'ika yayi wa Allah sujada yana tasbihi. Su kuma mala'ikun sama ta huɗu tasbihin su shine subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Shine tasbihin mala'ikun sama ta huɗu. Idan ka karanta wannan tasbihin guda ɗaya, to za a baka lada adadin yawan mala'ikun da suke sama ta huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce, kai, na ga abubuwan mamaki a wannan sama na Ubangiji, na ga abubuwan mamaki a sama ta huɗu, na ga bataliyoyi na mala'iku, na ga ɗabaƙoƙi na mala'iku, na ga rundunoni na mala'iku iri daban-daban. Ya ce kai, sai da ta kai na ga wani mala'ika a sama ta huɗu, shi wannan mala'ikan yadda ka san tsuntsu haka yake, yana tsaye a bakin gaɓar wani ƙorama. Idan bawa ya ce subhanallah, sai wannan mala'ika sai ya buɗe fiffiken shi haka. Idan bawa ya ce walhamdulillah, sai wannan mala'ika sai ya faɗa cikin wannan ƙorama. Idan bawa ya ce wala ilaha illallah, sai wannan mala'ika yi ninƙaya a cikin wannan ƙorama. Idan bawa ya ce wallahu akbar, sai wannan mala'ika ya fito daga cikin wannan ƙorama. Idan bawa ya ce wala haula wala quwwata illa billah, sai wannan mala'ika sai ya girgiza. Idan ya girgiza, sai ruwa ya dinga zuba daga cikin gashin fuka-fukansa. Ya ce to kowane ruwa ƙwaya ɗaya sai Allah ya halicci mala'ika. Wannan mala'ikan da ya bayyana sai ya fara istighfari da wanda ya faɗi wannan kalma. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan mala'ikun dukka za su ta yin istighfari ga mai wannan kalma. Manzo Allah ce daga nan sai na ga wani namiji, fuskarsa tana haske, zuciyarsa ta cika da tsoron Allah. Ya jingina da manya-manyan littattafan da ake rubuta aikin bayi. Sai na ce mala'ika Jibrilu, man haza ya aki ya Jibril? Shi kuma wannan mutumin wane ne shi? Sai mala'ika Jibril ya ce, haza abuka Idris, rafa'allahu makanan aliyan.
Wannan shine babanka Annabi Idris, shine farkon wanda ya fara yin rubutu a duniya, shine farkon wanda ya fara ɗinka riga a duniya. Saboda haka ka je ka mai sallama, Allah ya ɗaukaka shi ya kawo shi wannan sama ta huɗu shi. Za ka ji a cikin Alƙur'ani Allah yana faɗi, wa zukur fil kitabi Idris, innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Suratu Maryam alaiha salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. صدق الله العظيم.
Manzo Allah ce sai na kusance shi, da na je kusa da shi sai ne mai sallama, sai ya amsa min sallama. Daga nan sai ya ce da ni, marhaban bil ibn salih wan nabi salih was sayyid al fatih al khatim. Madalla da wannan ɗa na gari mai albarka, madalla da wannan annabi na gari mai albarka, madalla da wannan shugaba na gari mabuɗin halitta cikamakin annabta. Sannan kawai sai kama yi min istighfari, ya kama yi wa al'umma na istighfari. Daga nan ya mun bisharu, ya yi murna da zuwa na, daga nan sai na gaba. Da na gaba sai na ga wani mala'ika mai girman halitta, ƙafafuwansa sun tokare ƙasai baki ɗaya, cikin ƙarƙashin ƙasa ƙafafuwansa sun shige ciki, kansa kuma ya tokare ƙasan al'arshi, kansa ya tokare ƙarƙashin al'arshi, yana zaune akan wata kujera ta haske, mala'iku suna kewaye da shi, dama da hagu, suna kallonsa, suna sauraron saƙon Allah da zai zo daga wurin shi. A daman wannan mala'ika akwai allo, a hagunsa kuma akwai wata bishiya, babbar bishiya. Wannan mala'ikan tun da Allah halicce shi bai taɓa yin dariya ba ko so ɗaya. Bai taɓa yin dariya ba ko so ɗaya. Ya ɓata rai, ya sha kunu, ya murtuke fuska. Sai na ce, ya akhi ya Jibrilu, man haza? Ya kai ɗan uwana Jibrilu, wannan kuma waye haka shi baya farin ciki kwata-kwata, shi baya murmushi? Sai Jibrilu ya ce, haza huwa hazimul lazzat wa mufarriqul jama'at wa mukharribul buyut wad dur wa mu'ammarul qubur wa muyattimul atfal wa murammilun nisa wa mufajji'ul ahbab wa mugalliqul abwab wa musawwidul a'tab. Yace kaga wannan da ka gani, wannan mugu kenan, wannan da ka gani shine mai yanke daɗi. Wannan da ka gani shine mai yanke daɗi komin daɗinsa. Wannan da ka gani shine mai raba jama'a, shine mai raba miji da mata. Wannan da ka gani shi ke raba ɗa da ubansa. Wannan da ka gani shi ke raba masoyi da masoyinsa. Wannan da ka gani shi ke raba maƙwabci da maƙwabcinsa. Wannan da ka gani shine mai rusa gidajen mutane. Wannan da ka gani shine mai raya makabartu da jama'a. Wannan da ka gani, wannan shine mai mai da yara ƙanana marayu wanda ba san komai ba. Wannan da ka gani shi ke sa mata ta kaba, shine mai sa mata su zama gwagware. Wannan da ka gani shi ke yi wa masoya mufaja'a. Wannan da ka gani shi ke sa ake kulle ƙofofi. Ka ga wurin da ka san da ana yin dafifi, sai ka zo ka ga wurin a kulle. Wannan da ka gani shi ne mai sa dakalin ƙofar gida ya cika da jama'a. Wannan da ka gani shi ne mai ɗauke ƙananan yara, ya ɗauke matasa, ya ɗauke budurai, ya ɗauke ‘yan mata. Wannan dai in taƙaice ma shi ne mala'ikan mutuwa fa. Ya Rasulallah, sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ne Azra'ilu kenan, alaihi salam. Baka ga fuskarsa ba, ko dariya baya yi. Mala'ika Jibril ya ce, ai kaga da wannan, da wannan da ka gani, da mai gadin wuta ba sa dariya kwata-kwata, ba su taɓa yin dariya ba su, tun da aka halicce su, ba maganar dariya. Da mala'ikan mutuwa da mai gadin wuta da Azra'ilu da Maliku, wana dauya Maliku, liyaqdi alaina rabbuka, wannan ba sa dariya kwata-kwata, shan kunu kawai suke, su ɓata rai, su murtuke fuska kullum. Shi yasa ake so ko aiki mutum yake, ko aikin soja ake mutum yake, ba su ya cika yawan dariya da yawa.
Saboda aikin ban tsoro ba a san dariya. Shi yasa ma mutum yana da kyau ba a so ya shiga soja. An fi son munana baƙaƙen mutane masu jajayen ido, wanda in suka zare ido kowa zai ji tsoro. Su kuma 'yan sanda ana son masu sakin fuska, masu saboda aikin 'yan sanda aikin taimakon jama'a ne, amma kuma yanzu ka gani gashi nan, Allah ya kiyaye, sun zama kaman barayi, wasu kaman almajirai, wasu kaman barayi, wasu su ringa yin bara, wasu kuma su ringa yin ƙwace. Allah shi kyauta. Kuma aiki mai mahimmanci. To daga nan mala'ika Jibril ya ce ka matsa ku gaisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na matsa kusa da shi. Da na matsa kusa da shi ne mai sallama, sai kamar ba da shi nake ba ma kawai. Ko kallo na bai ba, bai amsa min sallama ba, sai da Jibril ya fusata ya ce masa lima lam tarudda salama ala sayyidil khalq wa habibil haqq. Yana jin wannan magana daga bakin mala'ika Jibril kawai sai ya miƙe tsam, ya tashi tsaye, sai ya amsa sallama. Kawai sai na ga mutumin da bai taɓa yin murmushi ba a ranar, wai sai gashi wai ni za a yi wa murmushi kuma a ranar. Eh, murmushi shikenan, kuma ya farin ciki da ni, yi addu'o'i na alkhairi, har ma yana ce mu abshir ya Muhammad, fa innal khaira fika wa fi ummatika ila yawmil qiyamah. Ina maka bishara ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkhairi baki ɗaya yana cikinka da kai da al'ummanka zuwa tashin alkiyama. Ina ganin lokaci ya fara hararan mu, ya kamata mu dakata a nan. Idan Allah ya kai mu zuwa gobe sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yin koyi da shi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaida nufarrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi ashabi sanadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim.
وكانت عيون الكون عنه بمعزل، وأسماعه يستعينون بالإصغاء، ومن حضرة الذات الصفات تناوبت تلاحظ ما يسقيه من مورد الأحلى. يخاطبه بالأس صوت عتيقه ليقوى مناه بالمكالمة الأولى، ومن خلف ستر الكبرياء جاءه النداء، توقف رب العرش سبحانه صلى. فأسعده ذاك الخطاب وقال هل تقيد مولانا بإطلاقه جل، هو الصمد الرحمن والرب بعد ذا، يصلي إلهي ما سمعت به يتلى. وشال حجاب العلم عن عين قلبه، رأى ذاته في رتبة القبلة العظمى، أفيضت علينا الخمس ما ذابت اللقاء، وأوحى إليه بالغيوب الذي أوحى. فعاين ما لا وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث